Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV. Insha Allah, kamar dai kullum, a yau muna ɗauke da wani platform mai kyau wanda yake mai suna MDT Health. So wato wannan platform ne wanda ya danganci kiwon lafiya, wanda suna da matuƙar kyau sosai. In Allah da muna sa rai za mu samu alkhairi sosai a cikinsa. So a cikin wannan bidiyo, da yardar Allah, zan nuna muku yadda ake rijista da kuma yadda ake saka kuɗi da kuma wasu tsare-tsare wanda wannan platform ya zo da shi mai albarka, wanda suna da matuƙar kyau sosai. So idan kana cikin group ɗinmu na ACIC Arewa Crypto International Community, so za mu ajiye maka wannan link ɗin kamar haka. Idan kuma baka ciki, za mu ajiye maka da link ɗin group ɗin, sai kai join insha Allah. Sannan kuma kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, a zaɓi all, ta yadda duk sanda muka ɗora bidiyo a san da ku. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo kai tsaye, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci.
SK TV Technology.
To barkanmu da dawowa wannan hutun takaitaccen lokaci. Ga shi nan yanzu idan ka ga link ɗin kamar haka, za ka zo ka taɓa samansa insha Allah. So bayan ka taɓa samansa, direct zai kai ka browser ɗinka da kake amfani da shi, kowace kalan browser ne. So zai kawo ka kamar haka. So bayan ya kawo ka kamar haka, nan da kake gani za ka sa full number taka. Idan ka ga dama ka sa da zero, idan ka ga dama kar ka sa, amma a shawarce kar ka sa tare da zero. Kawai ka sa daga kan 81 ko 89 ko 8 ko 991. So duk da yadda ya kama ka dai cire zeron farko. So nan sai ka sa password ɗinka, ko da iya nambobi ne daga ɗaya zuwa guda shida za ka sa. Sannan kuma nan sai ka zo ka taɓa wannan send message ɗin, za su tura maka da code guda shida ko guda huɗu a wannan number da kake son ka yi register da shi. So bayan sun tura maka, za ka ɗauko ka sa nan gurin. So kana sawa za ka zo ka taɓa wannan sign up ɗin. Shi nan dai ka bar shi haka. Kana zuwa za ka taɓa sign up, da ka taɓa zai nuna maka registration successful. So insha Allah mu mun riga mun yi register, za mu shiga cikin website ɗin kai tsaye. So kamar yadda kuke gani, za mu taɓa nan gurin saboda mun riga mun yi register. Za mu taɓa domin mu yi login ɗin account ɗinmu. So da mun taɓa zai ba mu dama, ga shi nan, mu yi login account ɗinmu. Sai ka taɓa sign up, sign in kai, sorry. So bayan ka taɓa zai kawo ka ciki kamar haka. Wannan ƴar talla ce, sai ka taɓa wannan confirm ɗin kamar da kake gani. So yanzu za mu tafi kai tsaye domin nuna muku yadda za ku saka kuɗi a cikin wannan platform mai albarka. To za ka zo nan gurin wajen me ɗin nan, ga wani guri mai hoton kamar kan mutum, za ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi zai kawo ka nan gurin kamar haka. Sai ka zo ka taɓa nan da aka ce recharge ɗin nan da kake gani. So sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi zai kawo ka nan gurin. Suna da hanyoyi guda daga ɗaya zuwa shida wanda ake saka kuɗi da yardar Allah. Sannan kuma za ka iya saka kuɗi tare da, za ka iya sakawa da dollar, za ka iya sakawa da naira. So mu yanzu da naira za mu saka saboda muna cikin Najeriya ne. So nan gurin za ka zo ka sa amount ɗin da za ka sa. Kada ka sa kuɗi ƙasa da 3,600, shine minimum withdraw. So kamar yadda kuke gani, ga nan mun sa 3,600. So abin da kake gani, za ka zo nan gurin ka taɓa recharge. Amma kafin nan ya kamata ka bi ka ga ka duba wannan rubutun ka karanta domin ka ga ƙa'idojin da ya kamata ka bi kafin ka tura kuɗin. So bayan nan ka gama ka fahimta, sai ka zo ka taɓa nan gurin recharge ɗin nan da kake gani. So bayan ka taɓa recharge ɗin nan kamar yadda kake gani, za ka jira shi ya buɗe maka hanya kamar haka. So bayan ya kawo ka nan gurin, sai ka taɓa wannan OK ɗin. So nan gurin ga kuɗin, ga inda za ka saka kuɗin nan, ga sunan account ɗin nan shine Yusuf Bala. Sannan kuma bank account ɗin shine Wema Bank. Sannan kuma ga banki, ga adadin kuɗin da za ka sa, ga kuma banki. Sai ka zo ka kwafi wannan account ɗin. Sai ka kwafi account ɗin kamar haka, ka taɓa copy, ka kwafi account ɗin. So idan ka kwafa sai ka tafi cikin account ɗinka. So bayan ka shigo cikin account ɗinka na banki kamar PalmPay ko Opay wanda kake amfani da shi, sai ka zo ka taɓa wajen bank transfer, sai ka zo ka danne ka pasting wannan account number da ka kwafo, sai ka zo zai nuna maka ka yi choice, dama Wema Bank ne, sai mu taɓa Wema kamar yadda kuke gani, dama sunan Yusuf Bala ne. So sai mu taɓa kamar haka, gashi nan, sai ka yi confirming. So bayan ka yi confirming sai ka dawo cikin website ɗin ka yi minimizing. So kun ga wani note nan gurin? So idan baka saka wannan note ɗin ba, kuɗinka ba zai zo ba, sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka yi copy nashi kamar haka, sai ka yi minimizing ka dawo, sai ka zo nan gurin, kun ga inda aka ce add note, sai ka taɓa shi.
So bayan ka taɓa shi, zai nuna maka nan gurin, sai ka danne, sai ka danne. So bayan ka danne kamar haka, kun ga na sa shi ko? Sai ka zo ka sa adadin kuɗin 3,600, 3,600. So bayan ka sa, sai ka zo ka taɓa wannan next ɗin. So idan ka taɓa next ɗin, sai ka zo ka tabbatar da komai ka sa shi daidai, sai ka taɓa confirm, sai ka taɓa transfer. Yauwa, sai ka taɓa transfer. Zan sa fingerprint ɗina domin ba sai na yi amfani da pin ba. So kamar da kuke gani, ga fingerprint ɗin yana nan yana tantancewa. So gashi nan ya ce mun successful. So bayan ka tura kuɗin kamar haka, sai ka dawo, sai ka zo ka sake dawowa cikin website ɗin. Kun ga nan gurin da aka ce "I have made this bank transfer, I have made this bank transfer", sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa nan gurin, za ka zo ka sa sunan sender name, first name da last name. Sai ka zo nan gurin, sai ka zo misali sunana Aminu, shine na tura ne amfani da shi wajen tura kuɗin, shine Nasir. So bayan na sa haka Aminu Nasir kamar yadda kake gani, sai ka zo nan gurin ka taɓa submit nan gurin. Kun ga na sa first name nawa Aminu, sai kuma sender last name Nasir. Sai ka zo ka taɓa confirm, submit the name. So za ka ɗan jira shi kaɗan domin ya complete, just one minute ne. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce min payment successful. Sai in dawo cikin website ɗin, sai in yi back kai. Zan yi back kamar haka. Zan yi back. So bayan na yi back, zan yi refresh. Zan yi refresh kamar yadda kuke gani. So kun ga kuɗin gashi nan sun zo. So kuɗin gashi nan sun zo, kun gan su 3,600. To ya za a yi sai product? Sai ka zo nan gurin da aka ce product, nan gurin sai ka taɓa. So bayan ka taɓa shi, sai ka zaɓi wane product ne na 3,600. Wane product ne na 3,600? Kun gan shi nan gurin. Shine za su dinga bani ₦151 tsawon kwana 43. Sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, ok, ina ga wasu ba su ga inda na taɓa ba. Bari in ɗan dawo baya. Yauwa, nan inda aka rubuta rental ɗin nan, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa saman shi, zai kawo ka nan gurin. Still dai, yauwa, still dai za ka zo ka taɓa rental ɗin again. So bayan ka taɓa rental ɗin again, to kun gani za a ce mu menene successful ne. So bari in je in duba dai, na riga na taɓa. Bari in dawo nan gurin. So kamar da kuke gani, gashi nan sun kwashe kuɗin. Za ku ga babu su a nan. To ya za a yi ka ga wannan kuɗi? Ya za a yi ka gan su? Sai ka zo nan gurin da aka ce order ɗin nan, sai ka taɓa. So kun ga kuɗin, kun gan su nan gurin. To insha Allahu haka za ka bi ka yi registration ɗin wannan website, kuma sannan har ka saka kuɗi. So yanzu kullum za su dinga bani ₦151 kullum kullum insha Allahu. So sannan yana da wani tsare-tsare da kake gani. Yana da wani tsare-tsare wanda yake biyan insurance, wanda yana biyan insurance. Ga certificate na agreement nasu nan gurin kamar yadda kuke gani. Ga certificate nasu nan gurin na agreement, za ka iya ka duba da sauransu. Suna dai da matuƙar tsare-tsare insha Allahu. A hankali a hankali za mu kawo muku yadda tsare-tsaren su suke insha Allahu. Kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, a zaɓi all, ta duk sanda muka ɗora bidiyo a sanar da ku.